أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا عدوان إلا على الظالمين. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعلى القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan dare, insha Allah tabaraka wa ta'ala, wani bayani ne wanda nake da shi a taƙaice da kuma nasiha zuwa ga wasu ɓangarorin mutane, musamman wanda suke kiran kansu musulmai, kafin mu je kan waɗanda su ba musulmai ba ne amma kuma sun ɗauki musulunci. Kullum ba su da abin zagi sai musulunci, ba su da abin da za su kai wa hari a tunaninsu sai musulunci. Wannan kuma ba wani abu ba ne ya jawo, maganan wani ɗaya ne daga cikin mu musulmai, wanda ina tsammanin kwana 2 da suka shige ya fito ya yi wata magana a social media. Wannan maganan da yi ta, Allah ya saka wani ɗan uwa da alkhairi, ɗazu ya kira ni. Na ga maganan, to amma ban ɗauka hatsarinta ya kai haka ba, sai da ya zamana na je na duba da kaina, sai na ga abun mamaki. Ba musulmai ba kawai, wanda abin takaicin, abu mafi baƙin ciki shine ka ga mace wacce ta yadda ita musulma ne, wata sunanta Fatima, wata Ruqayya, wata Amina, wata kaza, amma ka ji irin maganganun da take faɗa akan musulunci. Ɗayan biyu, in ma dai ya zama na jahilci, wanda shine kyakkyawan zaton da muke musu, mafi aksarinsu ba su yi karatu ba, jahilai ne, in ma kuma ya zama na son zuciya. Amma kuma da jahilci da son zuciyan ba wani abu ba ne ya kai su suka fada wannan tarkon, sai waɗansu daga cikin musulmai waɗanda suke halin ko in kula da lamarin mata, halin je kana yi kawai, an ɗauke su kamar waɗansu irin mutane, su ya jawo suke wannan maganan. Wani ɗan waɗa zai kira ni, ya ce min ga abin da yake faruwa, kuma na ga maganar. Ya ce in duba Instagram in gani, in duba Facebook in gani. Wallahi azimi duka na duba, sai na ga abin ba kyan gani. Ba wata magana ba ce yan uwa, akwai ɗaya daga cikin yan uwa, Naziru Sarkin Waƙa ake kiransa, ina tsammanin haka, Naziru Sarkin Waƙa, ya fito a pejinsa ya rubuta a wall ɗinsa haka, Instagram account ɗinsa na Instagram, ya yi bayani cewa ya kawo ayar Alƙur'ani. Da ya kawo ayar Alƙur'anin, sai ya cycle ɗin wani guri. Wannan gurin da ya cycle ɗin, sai ya ce ashe wannan kaman yana nuna wajibi ne namiji ya duki mace, ashe musulunci ma ya ba da daman wa namiji ya ɗauki hannu ya daki matarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya yi cycle, ya ce ashe duka yana da asali, wata magana makamanciyan haka. Wannan magana shikenan kuma ina irin mata masu da'awan wayewan kai, shikenan sun samu aka yi ta yi, ai irin abin da kenan mazan arewa kenan, kaza kaza, in dai haka ne musulunci wannan ma zalunci ne. In ka musulma fa take faɗan wannan magana, musulma, billahi allazi la ilaha illa huwa, take faɗa wannan magana. A ƙasa kuma wasu daga cikin arna sun ga abin da suka yi, sun ga abin da musulman suka yi, sun buɗe ƙofa na su zagi kansu da kansu. Shikenan sai suka fara, dama ai musulunci ba addinin adalci ba ne, dama musulunci addini ne na zalunci, addini ne na kashe-kashe. An buɗe ƙofa, aha, an buɗe ƙofa. Musulunci addini ne na kashe-kashe, addini ne na zalunci, musulunci ya tauye wa mace haƙƙi. Irin wannan da'awar dai da ake da'awar ƙarya, da'awi farigha allati la asasa laha aslan, wani da'awa na ƙarya wai musulunci ya tauye haƙƙin mace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To na farko abin da yasa zan yi wannan takaitaccen bidiyo, da yawa ƴan uwana almajirai, dan mu ƙari juna ni da su, mu fahimci haƙiƙanin maganar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi Allah ya turo mana. Sannan kuma da nasiha musamman ga matan arewa waɗanda suke ganin kullum suna kiran kansu su musulmai ne, an haife su a gidan musulunci, sun tashi a gidan musulunci, to su sani ba su da gatan da ya wuce musulunci.
Ko uwa da uba ba su yi musu gatan da musuluncin da manzo Allah ya zo da shi ya musu ba. Inda sun yi karatu sun fahimci menene hakikanin musulunci, ba za su tsaya har suna irin wannan maganan ba. Tare da cewan kuma a cikin karatuna ban zo na barrarar da mauƙifin wasu maza ba, ba zan ce duka maza ba, wasu maza waɗanda zaluncinsu da toshe haƙƙinsu da kawar da komai da komai ya sa idan sun yi zalunci sai su ce musulunci ne ba su dama, don haka sai su fake a jikin musulunci ta yadda in an taso musu sai su ce ai musulunci ne ya ce gashi har musulunci ya ce ku daki mace. Wannan ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Magana ta farko, nasiha zuwa ga Naziru Sarkin Waƙa. Malam Naziru Sarkin Waƙa, wannan rubutu da kai ala ayi halin zai iya yiwuwa ka yi shi da kyakkyawan niyya, amma abin da muke gaya maka, wannan abin da ka yi kuskure ne babba, kuskure ne babba. Domin me? Abin maimakon ya ba da natija mai kyau, to sai kuma ya jawo wa yanzu abu biyu ya faru. Waɗanda suke su musulman ne sai ya zama na shakku yana kama su, saboda gashi ka rubuta ka kewaye ayar Alƙur'ani, ka nuna dukan mace abu ne mai kyau a musulunci, ka ce ashe musulunci ya ba da wannan dama. To kaga wannan abin da aka yi, wasu mata idan sun fito suka yi bore, ka sani ba kai suke wa bore ba, wa magana Allah suke wa bore. Me ya jawo suka yi bore? Fahimtar da kai wa ayar yanda ba daidai ba shi ya jawo ya jefa su a cikin wannan hali. Abu na biyu, arnan da suka fito yau suke zagin musulunci, arnan da suka fito suke zagin musulunci, wannan shi ma kaga ba abu ne mai kyau ba alal idlaq, maganar ka ita ta jawo. Don haka mu muna nasiha ba wa Malam Naziru Sarkin Waƙa ba, wa dukkan wani wanda yake ganin shi celebrity ne, zai iya rubutu a wall ɗinsa a gani, a yi magana a kai, a ce ga dalilin da ya wannan rubutun. To muna ba da shawara, idan har sai za ka yi rubutu akan musulunci, ka nemi malami da ya san me ya kamata ka rubuta, ya baka shawara ka rubuta. Sannan akwai hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke me hikimar cewan ka kawo kaza ga aya cewa musulunci ya ce a daki mace. Hikimar me kake so ka koyar kenan? Mazaje wato su ɗauki bulala su daki matansu, ko me ake sa koyar? Kun ga wannan kuskure ne. Akwai hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai ayoyi daga cikin Alkur'ani wanda suke girmama mace, suke girmama alaka na auratayya tsakanin namiji da mace. Me yasa ba za a ɗauko waɗannan ayoyin ba a koyar da mutane, a nuna musu ga irin abin da musulunci yake kai, ga abin da musulunci ya koyar? Amma sai a ɗauko ayar da ta ce a daki mace, sai a zagaye ta a nuna wa mutane. Kaga ma'ana yana nuna cewa wani ma shi kenan in yana dukan ya ci gaba da yi, wanda baya dukan kuma yanzu yalla tabarkalla abu dama ya samu ya bigi matansa. Wannan abun kuskure ne. Wannan muna kira wa shi Naziru Sarkin Waƙa da ma sauran dukkan waɗansu celebrity da su ji tsoron Allah. Akwai hadisai na manzo Allah kyawawa wanda annabi yake gwada a girmama mata, a girmama su, a daraja su. A ɗauko ka rubuta ƙwaya ɗaya, a yi maka bayanin sa, ka yi sharhi a kai, ka bayyana wa duniya irin gatan da musulunci ya yi wa mace, ka bayyana wa duniya irin gatan da manzo Allah ya zo da shi ya nuna wa mata. Wannan laba'as, ya kamata ka yi haka. Haka ayoyi masu kyau waɗanda suke gwada, duk ayoyin Alkur'ani masu kyau ne, waɗanda suke gwada alaƙa tsakanin namiji da mace. Amma kawai sai a ɗauko wata kalma duk cikin ayan a rasa me za a kewaye, sai kalman kawai wadribu hunna, ku dake su. Wannan ba a yi wa Alƙur'ani adalci ba wallahi, ba a yi wa musulunci adalci ba, ba a yi wa musulunci adalci ba. Muna faɗan wannan abin ba muna zargi ba, zai iya yiwuwa da kyan niyya kai, ba kayi ne don ka ci mutuncin musulunci ba, ba kayi ne don ka ci mutuncin manzo Allah ba, amma dai magana kuma ta jawo kuskure. Kaga ga abin da yake ta faruwa yau, an samu wasu suna ta zagin musulunci ba gaira ba dalili. Da haka muna nasiha, wannan abubuwan a janye. Koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cike take da koyar da ɗabi'u da mu'amala da kyawawan halaye. A ɗauko a rubuta a koyar da mutane, amma ba kawai a ɗauko kalman wadribuhunna, ku bigi mata, kawai a zagaye a ce ai musulunci ya nuna wannan ba, ta yadda matan za su fara tunanin musulunci ya take musu haƙi, tunda yanzu ga wasu wanda Allah ya jarrabe mu da su fitinannu, wai da sunan wayewan kai su fito wai su suna nema wa mace yanci, suna nema wa mace yanci, amma a cikin nema mata yancin kuma suna raba ta da abin da shine yancin duniya da lahira musulunci, suna raba ta da abin da shine yancin duniya da lahira Alkur'ani. To wannan ba za mu yi shiru a kai ba. Wannan kira na farko kenan wa shi Naziru. Sannan abu na biyu, mutane su fahimta ƙadiyan nan na mata, kullum musulunci ya tauye mace yanci, musulunci ya yi kaza. Irin fahimtar da aka yi wannan ƙadiyya shine irin fahimtar da aka yi wa musulunci akan batun yaƙi.
Kowa in ya tashi, musulunci ya ce a yi yaƙi, ya ce a yi kisa, addini ne na kisa, addini ne na zubar da jini, wanda zaluntar musulunci ake yi. Ba addinin da ya zo ya tsare haƙƙin ɗan adam, billahi lazi la ilaha illa huwa, ya kare mutuncinsa, ya kare darajar ɗan adam irin musulunci, ya kare jinin ɗan adam irin musulunci. Musulunci bai ma ce dole sai ka yi ba, la ikraha fid dini, gashi qad tabayyana rushdu min al, alqur'ani ya gaya mana, walau sha'a la'amana man fil ardi kulluhum jami'a fa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu. Musulunci baya tilasta wa mutum, in ka ga dama ka, in ka ga dama ka bari, amma ka sani in an je lahira kuma akiba tana kanka. Saboda in ka ga daidai ka kibi, to musulun Allah kuma ba zai daga maka kafa a wannan gurin ba, saboda ka ga daidai ka kibi. Amma musulunci baya kira a zagi kowa ko a ci mutuncin kowa ko a zubar da jinin wani, musulunci bai yadda da haka ba. To irin wannan faƙadiyya ce yanda kuka ga an yi wa musulunci cewan musulunci yana yaƙi, yana zub da jini, yana kaza, to fa shine yanzu kadiyan kuma mata. Wuf yalla kenan, wasu mata sun shigo kawai da da'awan wayewan kai. Za ga su nan muna kallon su a social media, wasu a gidajen TV, wasu a gidajen jaridu, suna nan suna rubutu wai mace, musamman matan arewa, ba su da yanci, gidan aure ana zaluntar su. Kuma bil abin da zai baka takaici, ita mai wannan magana a lokacin da take wai nema wa mata yanci, ita ko mijin bata da shi, tana gantali. To a baki da miji kina gantali, kuma haka ne kike nema wa wasu mata yanci. Ya kamata a ji tsoron Allah. Sannan kuma za ka samu a fagen rayuwa ba su san komai ba, ballantana fagen addini, zero zero, ba su san komai ba, ballantana a fagen addini. To da haka mu abin da muke so, ban zo nan yanzu bayanin da za mu yi, babu shakka kalman wadribuhunna ya zo alqur'ani, amma za mu yi mudarasar ta mu gani me musulunci yake nufi. Shin musulunci ya ba namiji dama kawai ya ajiye bulalarsa shikenan a kafaɗansa ya dinga zabgawa matansa, ko shikenan kawai ya je malam shikenan ya practice ɗin kung fu a kanta shikenan kawai ya ta dukanta? Ina musulunci yadda daka? Ya kamata a ji tsoron Allah. Kuma a nan nake kira hatta daga cikin wasu malamai da yan uwan almajirai wanda sun taso, musulunci ya ce a daki mace, a ji tsoron Allah. Aka rawan kalla, ka ji tsoron Allah. Musulunci ya ce ka daki mace a ko ina, a ina? Umarni Allah ya bayar, umarni kuma ma'anansa abin da malaman lugar larabci suka ce akalla yana zuwa da ma'ana 30. Ma'ana 30, a cikin ma'ana 30 wanne Allah yake nufi? Baka da wani aiki sai dai ka dake, a daka, a daka. To wannan kuskure ne. Abu na gaba, abu na uku a gurguje yan uwa, shine nasiha zuwa ga, kafin na shiga sardin adilla, zuwa ga mata, musamman 'yan matan arewa musulmai. Wallahi tallahi ki sani kimarki da darajarki yana cikin musuluncinki, mutuncinki yana cikin musulunci. Wallahi ba wani abu da zai karrama ki wajen musulunci face wannan abin dodorido ne nema yake walakanta ki. Ki dawo cikin musulunci, kimarki da darajarki nan yana cikin addininki. In an ki ji kuma to ba za a ki gani ba. Mun ga wannan abin da yawa, waɗanda za ka ga suna fitowa suna cewa mata su je su nemi yanci, su je su yi abin da suka ga dama, su je su yi kaza, su je su yi kaza. Abin da zai baka mamaki, wai sai ka ga ana nunowa wai ga wata mace nan ta zama yar jarida, ga wata mace can ta zama yar kaza, ga wata mace can. Duka su abin da yake damun su, ta yadda aka gane shedan ne ya musu kuri da rawanin tsiya. Su mata masu wannan da'awan, duk abin da yake samun mata, mace ta fita ta je ta yi iskanci a wajensu, ba za ka taba ji sun fito sun yi magana sun ce wannan an danne mata yancin ta ba ne, ko irin mata masu yin TikTok su fito da tsiraicin su su yi wani abu. Wannan a gurin su duk hurriya ce, ba laifi, ba yancin mace ba ne. Sai lokacin da mace take cikin gidan mijinta sai su dinga hare-haren me yake faruwa tsakaninta da mijinta saboda su cike mata igiyan aurenta. Lalatattun bayi. To waɗannan matan ku kula da su, ba Allah suke nufi ba, wallahi ba Allah suke nufi ba. Ba mu ce ba a samun gurguntaka da zalunci da waɗansu abubuwa daga wajen wasu maza ba, ana samu. Ba mun zo mu kara waɗannan mazan ba ne, amma kuma ƙarya ne wani ya fake da wani abu daban kuma sai ya dinga ɗaukan wannan nauyin zaluncin waɗancan mazajen yana ɗorawa akan musulunci. Wannan hasha wa kalla, wannan ba zai yiwu ba. Don haka mace ta sani, musamman matan arewa, ku sani ƙimar ku da darajar ku yana cikin musuluncin ku. Waɗannan da suke zuwa suke muku da awan wayewan kai, mutanen kudu da mutanen turawa sun san haƙƙin mace, duk mayaudara ne. Haƙƙin mace shine ki fito a tsirara, ki yawa tsirara. Haƙƙin mace shine a barki ki yi abin da kike so, ki yi zina a lokacin da kike so. Wannan shine haƙƙi. A mai da mutum dabba da sunan wayo sannan a ce wannan shine haƙƙi. To ya kamata mata su fahimci wannan abin.
Musamman matan musulmai, ƙimar ku da darajar ku, muna daɗa maimaitawa, yana cikin musuluncin ku. Wanda duk ta sake, duk wanda ta sake aka raba ta da musulunci, aka haɗa ta da da'awan wayewan kai, ta mutu. Saboda wannan dalilin ne ma yasa in Allah ya so ya yarda za ku ga karatun da za mu zo mu fara, Almar'atu fil Islam sunan karatun, mace a musulunci, meye falalanta, meye kimarta, wanda za ku sha mamaki ku ga yadda musulunci ya karrama mace. Sannan kuma mu ɗebo muku daga cikin su waɗanda kuke kwaikwayon su, mutanen waje, Turawan da sauransu, ku gani gashi a littattafansu da ƙungiyoyi na mata wanda suka faɗa a duniya ba a taɓa masu cutar da mata irinsu ba. Tun da ake a duniya ba taɓa masu cutar da mace irinsu ba. Za mu ɗebo, za mu karanta muku, za mu haɗu da ku a cikin silsila na Almar'atu fil Islam, mace a musulunci, mu kawo yanda musulunci ya karrama mace, su kuma mu kawo yanda suka mai da mace. Sai ku gwara ku haɗa, sai ki zaɓi ɗaya. Za ki zaɓi ki zauna da Allah da manzo Allah, ko za ki zaɓi ki je ki zauna da waɗancan arnan? Za ki zaɓi ki je ki zauna da waɗancan arnan. Wannan shine magana ta gaskiya. Musulunci bai zalunci mace ba wallahi. Ba addi ma min dinin ala wajhil ardi akramal mar'ata mislu dinil Islam. Wallahi ba addini da Allah ya a doron ƙasa da ya girmama mace, ya girmama sha'anin mace irin addinin musulunci. Wallahi wannan ba muna faɗa wai dan addinin mu ba ne, dan mujamala, a'a, dan haƙiƙar da muke da su a gaske daga rayuwar manzo Allah da abin da Alƙur'ani ya tabbatar. Wannan shine magana. Da haka mata ya kamata ku sani mutuncin ku yana cikin musuluncin ku. Kuma sannan muƙaddara idan mutum mumini ne, in ka yadda da Allah, in ka yadda da manzon Allah, ka yadda cewan Allah shi ya halicce ka, ka yadda da manzon Allah, ke ina nufin mata, kun yadda da manzon Allah shi aka turo muku a mazaunin shugaba. Yanzu kina ganin ki kaddara, hasha wa kalla, misali nake bayarwa, ba wai haka ya faru ba ne, sai Allah ya ce ya hukunta duk rana in mace ta tashi a gidan mijinta, mijinta ya gaura mata mari so ɗaya. Misali, misali, hasha wa kalla, Allah ba zai yi haka ba, misali nake bayarwa. A ce mijinta ya gaura mata mari so ɗaya, a ce kuma daga Allah ne, doka ne daga Allah ta zo. In dai da imani, in dai da imani ba za ki ji ɗar a zuciyanki ba, in dai da imani. Saboda abin da Alkur'ani ya faɗa mana akan manzo Allah, annabi ya zo da abu, fala wa rabbika la yu'minuna, lallai haka yake ya Rasulullahi, mutanenka ba za su taɓa yin imani ba hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun sa ka a tsakani akan abin da yake faruwa a tsakaninsu. Manzo Allah ka zama kai ne alƙali. Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Sannan duk musulmi ba zai samu wani ɗaci da kunci a zuciyarsa game da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci da shi ba, wa yusallimu taslima, su miƙa kai. To a kaddara ma musulunci ya ce a dake ki, ya tabbata ya ce a dake ki din, to wani irin duka ya kamata a ce in Allah ya faɗa ki yi musu, ki ce ke kina da yanci? La ilaha illallah, akwai hatsari a wannan abu. Wannan abu na ɗaya kenan. Sannan ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana gaya masa a cikin Alƙur'ani, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi ya fi miki kanki, ya fi miki iyayenki, ya fi miki kowa naki. Idan dai da gaske ne ke musulma ce, to manzo Allah ya fi komai. Dan me annabi zai ce ayi abu sai kuma ke kuma ki ce a'a? Falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Kullun waɗanda suke saba umarnin annabi, fitina za ta iya zuwa ta mamaye su ko azaba mai raɗaɗi ta zo ta rufe su a diyan da suke. To wannan a ƙaddara babin taslimi jadali, musulunci ya ce a dakiki, sai ki yi wa Allah karan tsaye da kika yi. Allah nawa kika ba Allah ya halicce ki? Nawa kika bashi ya baki lafiya? Nawa kika bashi ya baki mijin? Nawa kika bashi? Me kika mai? Me kika mai? Babu komai yayi ki. To ballantana abin da muke faɗa, musulunci san bai koyar da wannan ba. Ga bayanai yanzu yanda za mu zo da su dalla dalla. Wannan abu na uku kenan. Abu na huɗu, ina so in yi magana da babban murya. Ba na zo nan dan in kara wasu maza ba, in ce wai maza an ba ku dama ku ɗauki bulala ku daki mace, ku yi yanda kuka ga dama da ita. La hasha wa kalla, wallahi ba haka na zo ba. Babu shakka a cikin maza ana samu, a cikin mu nake nufi, mu maza, in sa har kaina, ana samun lalatattu waɗanda ba su fahimci maƙasadi da magza na aure ba da sirrin da Allah ya ajiye tsakanin zamantakewan mace da namiji. Za su zalunci matansu, za su cuce ta, za su yi kaza. In an yi su ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, Allah ne ya ce wadribuhunna, ku bige su. To waɗannan mazaje masu irin wannan aiki, a sani ba sa wakiltan musulunci lamin qaribin wala min ba'idin. Idan da gurin da musulunci zai shigo, sai dai ya shigo don hukunta su da nuna musu abin da suka yi zalunci ne.
Waɗannan mazan ba su da alaƙa da musulunci, azzalumai ne. A samu mutum ka ɗauki hannu ka daki matanka, za mu gani manzo Allah yana yi ko baya. In annabi baya yi, baka isa ka yi ba malam, baka isa ka yi ba ko kai waye. In annabi bai yi ba, me yasa za ka yi? Alayhi salatu wassalam. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za mu gani a koyarwansa. Da haka ba na zo in kara wai a ce maza ai kana kara maza, la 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 la, ba ruwana da kara maza. Abinda nake karewa kawai, ni magana nake akan shari'ar annabi sallallahu alaihi wasallam, musuluncin da manzon Allah ya zo da shi, abinda nake magana kenan akai. Ban tsaya nan dan in wakilci wani namiji ba. In ma wani ya ji ra'ayin da ya saba da nashi, to ra'ayina nake faɗa, ban faɗi ra'ayinsa ba. Kuma ra'ayin ba gini na wani kaɗai ba, a'a, na gina akan abin da malamai suka ce. Wannan shine magana. Da haka ana samun macuta a cikin maza, eh ana samu. Ana samun azzalumai, eh ana samu. Wannan gaskiya ne, ana samu. Amma zaluncinsu da cutansu kuma bayi da alaka da musulunci, baya wakiltar musulunci ta kusa ko ta nesa. Musulunci ya koyar da adalci, abinda musulunci ya koyar daban, abinda zaluncin da wasu maza suke yi kuma akan matansu daban, kuma za su je su haɗu da Allah, za su je su haɗu da Allah. Wannan ita ce magana ta biyar, saboda a ta hudu afuwan. Sannan ga abin da yake akwai, mu shiga maudu'i kai tsaye, mun buɗe maudu'i. Bismillahir rahmanir rahim. Asali a aure, yan uwa, menene asali a aure? Shin asali duka namiji ya daki mace yana daga cikin asalulluka na asalin aure a musulunci? Abadan. Abinda Allah ya gina asalin aure a kansa alƙur'ani bisa faɗinsa gashi, bismillahir rahmanir rahim, wa min ayatihi, daga cikin ayoyin Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, Allah ya halitta muku mata daga gare ku. Allah ya ce meye hikimar da Allah ya ba namiji mace dan su zauna tare su yi zaman aure? Me hikimar da Allah ya ba mace namiji dan su zauna tare su yi zaman aure? Allah ya ce litaskunu ilaiha, domin mazaje su samu nutsuwa, su samu daidaito da su da matansu. Allah sai ya ce waja'ala bainakum, Allah ya sanya a tsakaninku ku mace da namiji mawaddatan, ƙauna da bege da soyayya, wa rahma, da rahama. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaruna. Alqur'ani abin da ya faɗa. Wannan shine asalin asasin aure. Kaji ma wa min ayatihi, na daga cikin ayoyin Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sa soyayya da rahama. Me soyayya da rahama? Zai iya yiwa yau ka je ka ga mace, ka auro ta, kana son ta, yau da gobe saboda dawaranul ayyam, yau da gobe kwanaki suna canzawa, sai kaga kawai wannan matan ta fara tsufa maka, baka son ta, kana kaza, to mawadda ta fara tafiya. Allah sai ya ce wa rahama, da kuma rahama. Rahama tana nan, ko mawaddacin ta tafi, to rahama tana nan. Kar ka mance da alkhairin da Allah ya yi maka na da ya baka kafin ta tsufa. Don haka wannan shine asalin asasi a musulunci. Musulunci bai ajiye sharaɗi daga cikin aure dukan mace ba. Duk wanda ya faɗa ka ya zalunce ka, ƙarya ya maka, ya zalunce ka, ƙarya maka. Wannan shine asasi na ɗaya a cikin musulunci, haka Allah ya faɗa. Sannan wata aya Allah yana gaya mana imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Yawa, imsakun bi ma'ruf, matanka ka riƙe ta da kyautatawa. In ka ga ba za ka iya riƙe ta da kyautatawa ba, Allah bai ce ɗauki kara kai ta dukanta ko bel ko bulala ba. Allah ya ce tasrihun bi ihsan, sake ta. Wance to Allah ya yi mun zauna, ƙarshen zaman mu ya zo, amma ga kaza, ki yi haƙuri, Allah ya raba mu, Allah ya haɗa ki da wani namiji, ni ma Allah ya haɗa ni da wata mace. Wannan shine musulunci, shine adalcin da musulunci ya zo da shi. Musulunci bai zo ya ce kai practice ɗin kung fu akan matanka ba, ƙarya ne. Yawwa, wannan shine magana ta gaskiya. Sannan idan mun shigo cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda shine dai allazi ala qalbihi unzila alqur'anu ba, wanda shi aka saukarwa da Qur'ani. In ka zo kana cewa wadribuhunna wadribuhunna, kafin ka san wadribuhunna annabi ya sani, shi Allah ya gaya wa ya ce gaya maka. To kalli cikin sunnoninsa ka ji me ya ce akan mata, me annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan mata. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce khairukum, mafi alkhairin cikin ku, khairukum li ahlihi, shine wanda yafi zamantowa mafi alkhairi wa iyalansa. Allahu akbar, sallallahu alaihi wasallam. Wa ya taba fitowa a mazauninki na musulma ya gaya miki wannan kika ji kin kyamaci akan annabi akan wannan? Wannan za a gaya muku shine manzo Allah. Manzo Allah ce khairukum, mafi alkhairin cikin ku, khairukum li ahlihi, wanda yafi zamantowa mafi alkhairi ga iyalansa, wa ana khairukum li ahli. Manzo Allah ya ce ni kuma duk na fi ku alkhairi wa iyalaina, sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah hajjatul wada'i me yace? Hajjin ban kwana, annabi cewa istausu bin nisa'i khaira, istausu bin nisa'i khaira.
Ina muku wasici da alkhairi, mata ku sa alkhairi, ku sa alkhairi a zamantakewanku, kar ku cutar da su. Annisa'u shaqa'iqur rijali, haka annabi ya faɗa. Mata shaqa'iqu yan uwan jini ne na arrijali, maza, sallallahu alaihi wasallam. Musulunci bai ci a dake ki ba wallahi. Duk wanda ya gaya miki wannan yayi wa ayan baibai din fahimta, bai fahimci ayar daidai ba. Musulunci cewa ya a karrama ki, a jinjina ki, a ɗaga ki, a kyautata ki. Musulunci ya mai da mace sarauniya, sarauniya haka musulunci ya mai da mace. Annisa'u shaqaiqur rijali, sallallahu alaihi wasallam. Kai a wani hadisi manzo Allah ya ce la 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 yubghiduhunna, manzo Allah ya ce la yukrimuhunna illa karimun. Manzo Allah kai ce la yukrimuhunna, ba mai girmama mata illa karimun, sai babban mutum, in ji annabi. In ka ga mutum yana girmama mata, in ji manzo Allah ya ce babban mutum ne. La yukrimuhunna illa karimun, ba mai girmama mata sai babban mutum. Wala yubghiduhunna illa la'imun, ba mai kyamansu da hantaransu da kyaransu da dukansu, annabi ya ce illa la'imun, sai fajiri, ja'irin mutum shine zaka ga yana hantaran mata, in ji annabi. Da aka yi uwa, wannan shine magana ta gaskiya. Musulunci bai walakanta mace ba wallahi, ko kusa kusa musulunci bai walakanta mace ba. Ga abin da manzo Allah yake faɗa. To idan mun je a gurguje mu tafi kan gurin da suke ta riƙewa ɗin, musulunci ya ce a daki mace, aya ce ta 34 cikin Suratun Nisa'i, wanda ayar ga ta nan, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din. Ar-rijalu, kun ga maza, qawwamuna 'ala an-nisa'i. Aha, maza an zo gurin. A nan ne yawanci maza suke fakewa, sai ka ga mutum ya zo ya fake kawai yana ta cutar mata, ai Allah ne ya ce ar-rijalu qawwamuna. Ƙarya kake, baka fahimci zancen Allah daidai ba wallahi. Ar-rijalu, maza, qawwamuna 'ala nisa'i, su ne masu tsayawa akan al'amarin mata, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, ta yanda Allah ya fifita sashin su akan sashi, wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma abin da su maza suka ciyar da mata da shi daga cikin dukiyansu. Fassalihatu, kaga mata salihai ɗin nan, qanitatun, masu kiyaye dokokin Allah da bin Allah, hafizatun, wato hafizatun lil ghaibi bima hafizallah, wanda suna kiyaye bayan mazajen su saboda irin yanda Allah ya kiyaye su. Wallati, sai Allah ya ce, ku ji a cikin aya ɗaya, wallati, matan da takhafuna nushuzahunna, kuka ji tsoron, kuna jin tsoron nushuzahunna, za su saba wa al'amarinku, za su yi muku girman kai. Saboda asalin annushuzu yana nufin at-taraffu wa takabbur, girman kai da daga kai da jiji da kai, shine at-taraffu, ka tashi. Wa idza qilan shizu fanshizu yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Fanshizu ma'ana daga annushuz, tashi, mace ta dinga girman kai. Allah ya ce to da Allah mace ta yi maka girman kai, Allah na farko sai ya ce ka nannaushe ta, na farko sai ya ce fa'izuhunna. Abu na farko kenan, ku yi musu wa'azi, ku yi musu wa'azi. Wahjuruhunna, idan kun yi wa'azi ba su ji ba, kun yi wa'azi, kun kawo musu ayoyi, kun kawo musu hadisai, sun ƙi ji, Allah ya ce wahjuruhunna fil madaji, ku ƙaurace musu akan shimfiɗa wajen kwanan ku ɗaya da ita. Amma shi ma kun ga Allah sai ya ce fil madaji. Ma'anan fil madaji ba ka tafi wani ɗaki ka kwana ko ka je wani hotel ka kwana matanka tana nan ba, ba haka Allah yake nufi ba. Fil madaji, a kan shimfiɗa ɗaya za ku kwana, amma kawai ka juya bayan ka ka ja gefe, ba a son ku rabu tare. Sai Allah ya ce fil madaji. Sannan sai Allah ya ce wadribuhunna, ku dake su. To kalman za mu zo ku dake su din, anan ne za mu yi tafsili. Wadribuhunna, sai Allah ya ce fa yana atanakum, in sun zo suka yi muku biyayya, fala tabghu alaihinna sabila, inna Allah kana aliyan kabira. In sun muku biyayya shikenan, kar ku ci gaba da takura musu, ku ce sai kun musu kaza, sai kun musu kaza. Allah ya ce ku bar su, inna Allah kana aliyan kabira. To mu dawo wannan ayar daga farko mu yi mata fashin baki. Alƙiwama, yan uwa, in an ce ƙiwama shine mutum ka tsaya akan al'amarin wani, cinsa, shansa, kula da lafiyarsa, suturarsa, sai a ce an taqayim alayhi, kai qayyumi ne a kansa, ka tsaya akan al'amarinsa. To da Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, da yawa daga cikin yan uwana almajirai maza, samihuni, samihuni, ma'azratan, ku yi haƙuri, da yawa daga cikin yan uwana almajirai sun tafi cewan kawai namiji ya fi mace, ya fi ta girma, ya fi ta ɗaukaka, duk yanda yake namiji ne a sama, ita a ƙasa. La, ba haka Allah yake nufi ba, abadan ba haka Allah yake nufi ba. Limaza? Saboda in ka koma can zaka ga masdari na wani ya fi wani a cikin musulunci guri ɗaya ne, da abu ɗaya ne wani zai fi wani.
Nan kuma ba a ce namiji ba, ballantana a ce mace. Inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi wani a gurin Allah shine wanda ya fi jin tsoron Allah. In mace ta fi ka jin tsoron Allah a gurin Allah, ta fi ka. In ka fi mace tsoron Allah a gurin Allah, ka fi wannan macen. Ba a gwada Allah, ba ruwansa da cewan a gwada ƙarfin jikinka, ni namiji ne dogo, ni ne mai kawo kaza, ba da wannan Allah yake ma'auni ba, da zuciya. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum, in ji annabi. Allah baya kallon jukkunan jikinku, wala ila amwalikum, Allah ba ruwansa da kuɗinka, walakin ma yanzuru ila qulubikum, zuciyarka Allah yake kallo ya hukunci, wa amalikum, da ayyukanku. Da wannan ne ake gana fifikon mace a musulunci ko fifikon namiji, ba cewan dan ni namiji ba ne haka kawai na fi mace. Zaka ga na ga wani, ina kallon wani fim din Hausa, Sami Huni, wani ya zo zai ɗebi ruwa, sai wata mace ta zo kawai sai ya shige bankaɗe ta, ya ci ko ruwan ya tauta ce ya haka, ya ce Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, maza suna sama da mata. Yanda wasu suke yanzu sun fita abin hawa an je layi a banki, kai mata ku yi nan ku yi baya, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, mu ne gaba da ku. Ƙarya ne, sam ba haka Alqur'ani yake faɗa ba. Ga ayat tana maka bayani, maza su ne masu tsayuwa akan harkan mata, bima faddalallahu ba'dahum ala ba'din, sai Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, da abin da suka ciyar na dukiyansu. In ka auri mace, yaushe ne zaka zamanto qawwam alaiha? Qawwam alaiha shine ka zamanto kana ciyar da ita, kana tufatar da ita, kana shayar da ita, kana kula da lafiyanta. Wannan shine ma'anan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. To idan kun lura, zaka ga duk matan duniya ne in ka haɗu da su kake ciyar da su, kake tufatar da su, kake shayar da su, ko iya matanka da ƙannanka da ƙila iyayenka wanda suke ƙasanka? Iya matan gidanka wanda suke ƙasanka kana ciyar da su, kana tufatar da su, kana shayar da su, shine ma'anan ar-rijal qawwamuna 'alan nisa'i. Kana sama da su. Me ma'anan sama da su din? Kana ciyar da su, kana shayar da su, kana tufatar da su. Amma in ka fita titi kaga wata mace bata san ka ba, baka san ta ba, haka kawai ka ce ar-rijal qawwamuna 'alan nisa'i, ta ina? Ka ciyar da ita, ka tufatar da ita, ka shayar da ita? Duba duk tafsirin da ka ga dama a duniya, sai sun kawo maka cewan wabi ma an faƙu ɗin nan ana nufin cewan ciyarwa, ciyarwa, ciyarwa. To haka in ka je gashi a har gurin da Allah ke cewa walin rijali alaihin daraja, maza suna da daraja da fifiko akan mata. Daraja din da ake nufi daraja na ciyarwa, na kulawa, na tufatarwa, na tsayuwa akan al'amarin addininta. To a nan in ka tsaya shine ma'anan ar-rijal qawwamuna 'alan nisa'i. Amma ba na nufin kawai ka ga wata mace a titi baka da alaka da ita ko ta kusa ko ta nesa, kawai ka zo ka ce ar-rijal qawwamuna 'alan nisa'i, baka fita da komai ba. Inna akramakum indallahi atqakum. In kana tunanin albini kuma abin da zai nuna maka wannan wadihi haka yake nufi, in ka ce duk maza sun fi mata, ka fi mamanka? Ka fi mamanka? Baka fita ba. Amma me zaka ga zaka iya zamantowa ka ajiye mamanka a ƙasan ar-rijal qawwamuna 'alan nisa'i in kana ciyar da ita, kana bata kulawa, kana bata abinci, kana bata kaza, sai ka zamanto ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i ta yanda suke kula. To kaga a nan me musulunci yayi? Girmama al'amarin mace yayi. Ya nuna mace sarauniya ce, ita komai yi mata ake yi. In mijinta na nan, shi zai ciyar da ita, ya shayar da ita, ya tufatar da ita. Idan mijinta baya nan, babanta yana nan. In kafin mijinta babanta, in ta yi aure mijinta, in mijinta ya nan bayi nan ya rasu ko sun rabu, ta dawo gida babanta. In babanta bayi nan, yan uwanta maza suna nan. In yan uwanta ba sa nan, a ɗauki al'amarinta a kai wa musulunci, shugabanni na musulmai su kula da ita. Ba a yadda mace ta wulaƙanta a musulunci ba. Duk yanda mace take sarauniya ce a musulunci, duk yanda mace take sarauniya a musulunci. Yawa, in ya zama na bata da kowa mai kulawa da ita, to wajibin duk musulman garin da na kowa da kowa ne su tsaya akan al'amarin ta, kar ta walakanta. Shine ma'anan ar-rijal qawwamuna 'alan nisa'i. Amma ba ana nufin kawai ka dinga ji da zatin ka kawai ni haka kawai ina zaune ina ji na kawai ni na fi mace. La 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 la, kana canzawa Allah magana. Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, kana ciyar da ita, in baka ciyar da ita ba ruwanka da ita, ba wani ar-rijal qawwamuna 'alan nisa'i. Sai sa ga Larabawa suke da wata magana mai kyau, suke cewa ar-rijal yakudduna fi talabil ma'isha, maza su suke yin ƙoƙari suna ta yin abin da ya kamata wajen nemo abin da za a ci a gida. Wan nisa'u, su kuma mata, ya qumna bi a'malil manazili, su suke tsayawa su yi aiki a gida. Maza su fita su nemo, mata kuma su yi aiki a gida. Wannan shine adalcin musulunci. Ba haka kawai mutane su zo su dinga ɗebo ayoyi suna lankwasa wuyarsu ba gaira ba dalili ba. To a nan Da Allah ya zo a cikin aya ɗaya sai Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna, matan da kuke jin tsoron bijirewa za su saba wa umarninku. To Allah ya abu uku ya shimfiɗa. Me yasa Allah zai shimfiɗa abu uku, kai kuma a cikin uku ka watsar da biyu ka ɗauki ɗaya? To kun ga yadda ake zalunta ko? Sai kuma abu a ce musulunci. Allah ya faɗa abu uku, ka watsar da biyu ka ɗauki ɗaya, kuma ɗayan da ka ɗauka ɗin wanda can na ƙarshe ne ma, a ƙarshe Allah ya kawo shi saboda rashin muhimmancinsa. A ƙarshe Allah ya kawo shi, sai ka ɗauke shi ka watsar da biyun farko. Gashi Allah ya ce wanda kuke matan da kuke tsoron za su yi muku nushuzi, su yi muku girman kai, su saba wa al'amarinku. Umarni na farko Allah bai ce ka bige ta ba, na farko sai ya ce fa'izuhunna. Aha, fa'izuhunna, kai musu wa'azi. Wancan abin da kike yi manzo Allah ya hana, Allah ya hana, kaza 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 kaza. Fa'izuhunna, sai ka yi wa'azi, kai ba kuma wai kai so ɗaya ba, ka yi ta yi, ka yi ta yi, ka yi ta yi. Sai in wa'azi ya ci tura, Allah sai ya ce ka bige ta, sai ya ce a'a, ba nan ma ba za ka yi duka ba. Mataki na biyu, wahjuruhunna fil madaji'i. Wahjuruhunna, ku ƙaurace musu, fil madaji'i, a wajajen, a gurin kwanciyanku. Ku ƙaurace a wajen kwanciya. Gashi Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya faɗa. Na farko kai wa'azi, in bata ji ba ka ƙaurace a wajen kwanciya. Shi ma ba wai ka raba ɗaki da ita ba, a'a, kuna gado ɗaya amma ka ja gefe. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Sannan daga ƙarshe Allah ya ce in kayi wa'azin, kayi, kayi, ka ƙaurace, an ƙyaji, Allah ya ce wadribuhunna, ku dake su. To kalman wadribuhunna ɗin nan, a nan ne za mu tsaya mu yi tafsiri da kyau. Anan ne za mu tsaya mu yi tafsiri. Kuma abin da yake kafin mu yi tafsiri, wai me yasa ana ta kawo kullun nushuzin mata, mata sun saba, sun yi nushuzi, sun yi girman kai? Shin Alqur'ani ya zo da nushuzin maza da sabawan maza, ko Alqur'ani bai zo da shi ba? Ya zo da shi, ya zo da shi. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, gashi, aw iradan, gashi. Kai ma namijin kana yin nushuzi. Me yasa to ba a kawo nushuzin kawai kullun sai na mata, na mata? Me yasa ba a kawo na maza? Ya kamata mu tambayi kanmu. To mu dawo kan kalman wadribuhunna. Da ni da dukkan masu sauraro da ma matan da duk duniya ma suke jin mu, mun yi ittifaki inda mu musulmai ne, Alqur'ani za mu kalle shi ne min khilali af'ali rasulillah, saboda annabi shine alqur'anul mashi. In ka tashi zaka fassara alqur'ani, kafin ka ce komai, in qur'ani ya fassara kansa shikenan. In qur'ani bai fassara kansa ba, kalli annabi, me annabi ya ce ko me annabi ya aikata. In annabi ya aikata abu yana gaba da komai. Kar ka zo ka ce wadribuhunna, gashi fi'ili amri, Allah ya ce ku bige su. To shikenan, tambaya, gashi fi'ili ne na umarni, kawo mun guri ɗaya da manzo Allah ya taɓa dukan mace. Guri, gashi Allah ya yi umarni ya ce ku bige su. Ni kuwa na san duk kwaɗayinka da ka cika umarnin Allah baka kai annabi Muhammadu ba, baka kai manzo Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa dukan mace ba, ko kallon banza manzo Allah bai taɓa yi wa mace ba, sallallahu alaihi wasallam. Da haka wanda ya ce kaza sai mu ce to kawo gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bigi mace. Eh, kawo gurin. Na ga wani yana rubuta walin rijali alaihin na daraja. Ai na faɗa ɗazu, walin rijali alaihin na daraja, darajatul qiwama, ka ci yadda ita, ka sha yadda ita. Ba yana nufin ka fi ta ka ɗaukake ta ba. La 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 la, inna akramakum indallahi atqakum. Kuma walin rijali alaihin na daraja ana faɗan matan da kake ciyar da su, kake shayar da su, ba wai kawai mace in ka ganta haka ka fi ta daraja ba. La, inna akramakum indallahi atqakum, haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. To a nan wadribuhunna, kalman wadribuhunna, ina manzo Allah? Annabi zaka fara ɗaukawa ka auna min, sai ka ce min da Allah ya ce a bige su ɗin nan, ga annabi ma har ya daki wata mace, ya daddake ta, ya ce kaza, ya ce kaza. To kaga a nan in ka kawo manzo Allah ya duka, sai in ce to ka ɗabbaka alqur'ani, amma ba a taɓa samu ba. Dan haka abin da yake shine ingantacce, idan za mu fahimci ayan nan ta kan taɗibiƙin manzo Allah, za ku ga a cikin wasu hadisai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ga nake sallah, alaihi salatu wassalam. Manzo Allah yana cewa khuzu anni manasikakum, lokacin aikin hajji, ku karɓi ibadunku daga gare ni, ku anshi ibadunku daga gare ni. Alhamdulillah, sallah zan yi irin yadda manzo Allah ne yake sallah, hajji zan yi irin yadda manzo Allah ne yake hajji, zama da abokaina zan zauna yadda annabi ya zauna da sahabbansa, kasuwanci na zan yi ne irin yadda manzon Allah yi, zama da iyali na fa, ashe shi ma wajibi ne zan yi zama da iyali na irin yadda manzon Allah ya zauna da iyalansa. To ta haka zaka fahimci wannan ayan wadribuhunna. Sai ka je ka duba ka gani yaya manzo Allah ya zauna da iyalansa. A nan kuma sai Nana Aisha ta rawaito mana hadisi. Me Nana Aisha radiyallahu anha ta ce? Ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ra'atan qattu wala khadiman qattu. Tunda annabi yake hannunsa bai taba daga hannu ya daki mace ba. Manzo Allah bai taba daga hannunsa ya daki khadiminsa mai yi masa hidima ba. Tunda manzo Allah yake, annabi bai taba dukan mace ba, annabi bai taba dukan khadiminsa ba. Kai, a wata riwaya ma ta ce annabi bai taba dukan komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba dukan duk wani abu haka, ko dabba ce manzo Allah ya ganta haka ya dake ta, annabi bai taba yi ba alaihi salatu wassalam. Annabi bai daki khadiminsa ba, bai daki mace ba. To idan manzo Allah bai daki mace ba, gashi Allah ya ce wadribuhunna, ashe zaka ga gane wannan wadribuhunna din akwai dalili. Ba haka kawai ana nufin kawai gaje ka samu matanka kai ta jibga ba, yanda wasu suke faɗa, musamman su matan da suke tunanin za su zalunci musulunci da wannan da'awan, su fahimta musulunci bai ba da daman abin nan ba, bai ba da daman a zalunci mace ba. Wannan kenan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha tace in kaga manzo Allah ya ɗauki wani abu yayi duka, illa an yujahida fi sabilillah, annabi sai dai ya je jihadi. Hatta a jihadi kafiri ɗaya manzo Allah ya taba kashewa tun da yake a rayuwarsa alaihi salatu wasallam, kafiri ɗaya. Bayan shi annabi bai taba kashe kowa ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan mun duba mun je gaba, za mu ga akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka samu sahabbai sun abin nan sun fusata lokacin da manzo Allah, don mun suratul nisa'i bittifaƙin malamai ta sauka ne, sura ce madaniya, ta sauka ne a Madina, musamman waɗannan ayoyi ayoyi ne madaniyai, lokacin hijira ana da shekara 3 zuwa shekara 5. To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ya samu sahabbai, manzo Allah sai ya hana a duki mata sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai aka samu hadisi kamar yadda ya zo cikin Sunan na Abi Dawud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadribu ima Allahi. Annabi ya ce kar ku yadda ku dinga dukan bayin Allah mata, kar ku dinga dukan su, haka manzo Allah ya faɗa, la tadribu ima Allahi. Faja'a Umar ila Rasulillah, Sayyidina Umar sai ya zo gurin manzon Allah. Annabi ya hana a daki mace, da manzo Allah ya hana a daki mace, sai Sayyidina Umar ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai ya ce za'irnan nisa'u ala azwajihin, ya Rasulullahi, ka hana daki mata, ga mata suna ta tawaye, suna gardama wa mazajensu. Farakhasa, annabi sai yi rakhasa. Kun ji kalmar rakhasa? Annabi sai yi tarkhisi, ya dan ba da dama kaɗan fi darbihin na cewan a buge su. Annabi bayan ya ba da dama ya ce ba laifi za ku dan iya dukan su. Fa a dafa bi ali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nisa'un kafir, mata da yawa kawai sai suka yi ta zuwa gidan annabi, ɗakin Nana Aisha, ɗakin Sayyidatuna Hafsa, yashkuna azwajahunna, suna ta kawo ƙaran mazajensu suna dukan su. To manzo Allah bayan da ya ce da ke su, faqalan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce laqad dafa bi ali Muhammadin nisa'un kasir yashkuna azwajahunna, mata fa da yawa sun zo gidana yau suna kawo ƙaran mazajensu suna dukan su. Manzo Allah sai ya ce laisa ulaika bi khiyarikum, duk masu dukan matansu ba zababbun ba mutane na gari ba ne, inji annabi. Laisa ulaika bi khiyarikum, haka manzo Allah ya faɗa. Laisa ulaika bi khiyarikum, laisa ulaika bi khiyarikum. Ina ta jira maimaita, duk masu dukan mata manzo Allah ya ce ba mutane na gari ba ne. Wannan shine magana na musulunci na tsakani da Allah, ba yanda ake ɗauka cewa wai musulunci ya zagi mace ba. Wallahi musulunci ya ci mutuncin mace, wallahi musulunci bai ci mutuncin mace ba. Sannan ga hadisin Sahihu Muslim wanda manzo Allah bayan ya gama magana akan idin ba su ashqa ɗin nan na sabu naka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam summa zakaran nisaa, Sahihu Muslim, manzo Allah sai ya ambaci mata, fa wa'aza fihinna, manzo Allah yi ta wa'azi akan a kula da al'amarin mata kar a zalunce su. Thumma qala, manzo Allah sai ya ce ila ma yajlidu ahadukum imra'atahu, har yaushe mutum zai ɗauki hannu ya daki matansa ya zane ta? Fi riwayati Abi Bakar, a riwayar Sayyidina Bakar kuma ya ce jaladal ama, ko mutum ya zana baiwansa. Wa fi riwayati Abi Kuraibin, a cikin riwayan Abu Kuraibin kuma jaladal abda, manzo Allah ya ce zana bawansa. Yace bayan ka zana matanka kuma wala allahu yudaji'aha min yawmin akhar, wata rana kuma sai zo ya ce yana bukatan ya kwanta da ita a gado ɗaya. Ka da ke ta kuma ka zo ka ce kana so ka kwanta da ita a gado ɗaya. To mu duk babu shakka malamai sun samu saɓani gurare da dama, wannan su ce kaza, wannan su ce kaza, a za ka yi duka, za ka yi kaza. Amma mu muna kan fiƙihun manzo Allah, duk mace, duk namiji mai hankali ba zai daki matansa ba wallahi. Wannan shine musulunci, saboda annabi bai yi ba sallallahu alaihi wasallam, bisa ga hadisai nan da muka yi ta kawowa ga su nan kala kala. Sannan kuma za ku zo ku duba, idan kun duba yan uwa, za ku ga malamai sun yi bayani kalman wadribuhunna ɗin nan. Akwai sabon annabi, riwayar Ada Daga Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhu, me ma'anan wadribuhunna? Yace wadribuhunna bisiwaki aw ghairihi. In zaka bigi macen, kalman wadribuhunna din an yadda ka bige ta, amma wani irin duka? Suka ce bisiwaki, bisiwaki da aswaki, aswaki aw ghairihi, ko wani kaman bayran nan shine fa ke nufi, ka ɗauka ka yi mata ka ɗaya, biyu, uku, shikenan. Kaga idan ka lura wannan dukan ana cewa kawai kai ne, amma kar ka yi ma shi yafi alkhairi. Wadribuhunna bisiwaki, ka bige ta da aswaki. To a ina wani ya samo dorina ko bel ya ta tsuge 'ya'yan mutane? Ba kai ne ubangijinta ba, ba kai ne babanta ba, mijinta ne kawai. Kuma in ta ga dama za ta ce ku rabu, kuma sai kun rabu. Magana ta gaskiya kenan. Wannan shine abin da yake a musulunci. Dan haka zaka samu kamar Muhammad Rashidur Rida cikin Tafsirul Manar, abin da ya faɗa ya ce kalman wadribu wannan, ya ce hadhihi rukhsatun wa hiya ila al-hazri aqrab. Wannan rukusa ne kawai. Ya ce kai, musulunci ma ya nemi ya hana wannan abin. In ka lura, ilal hazari aqrab, cewan hani musulunci yake so yayi akan dukan yafi kusa, yanda ya kawo cikin tafsirinsa. Sannan ga Ibnu Ata, ga Ata Ibnu Rabah, talmizin almajirin shi Sayyidina Abdullahi bin Abbas, wanda ya ce Abdullahi bin Abbas ya ce da aswaki ake nufin a dike su, ya kawo magana yake cewa ar-rajulu la yadribu imra'atahu, namiji baya dukan matansa, wa in amaraha wa nahaha falam tudi, ko da ya umarce ta ya hana ta bata yi mai biyayya ba, ya ce la yadribuha, ba zai bige ta ba, inna ma yagdabu alaiha, yayi fushi kawai akan ta, amma ba zai bige ta ba. Wannan wasu daga cikin malamai kenan. Hatta Ibnu al-Arabi al-Andalusi mai Ahkamul Qur'an, ba Ibnu Arabi ba, Ibnu al-Arabi, shi ma ya kawo ya yabi wannan maganar na Ata, yake cewa min husni fiqihi, wannan yana daga cikin kyan fiqihun Ata ne ya gano cewan ba a dukan mace haka kawai, ka zo ka dinga dukan 'ya'yan mutane, ta ina aka ramaka kallau. Sannan idan mun zo za mu gani hadisi na Amru bin al-Ahwas wanda ya kawo shi a hadisin Hajjatul Wada'i, wanda manzo Allah ya ce wa usi bihinna illa ay yatina bi fahishatin mubayyinatin. Manzo Allah ya ce ina muku wasici ku kiyaye alfarman mata, illa an yatina bi fahishatin mubayyina, sai in mata sun zo bi fahishatin, da wani alfahasha mubayyina wacce take a fili abin bayyana, ma'ana sun yi zina. Yace fa in hunna fa'alna zalika fadribuhunna darban ghayra mubarrihin. Idan suka aikata zina, mata suka yi zina, annabi ya ce ku dake su, amma duka ba mai cutarwa ba. To al-Imamu Shaukani a ƙarƙashin wannan hadisin ga abin da ya faɗa, ya ce zahiru hadal hadis anna darba ghayr al-mubarrih la yakuna illa bi hadha sabab la bi ghairihi. Yace abin da hadisin ne yake nunawa cewan dukan mace da aka ce a yi sai in mace ta yi zina, kuma baya nuna wani abu da zaka iya dukan mace a kai in ba zina ta yi ba. Al-Imamu Shaukani haka ya kawo. Sannan ga al-Imamu Duraid, shehin Malikiya a zamaninsa, shi ma ga abin da yake faɗa, yana cewa wala yadribuha darban mubarrihan, namiji ba zai daki matansa duka mai cutarwa ba. Ya ce wa in alima anna nushuzaha la yazulu illa bihi, ko da kana ganin taurin kanta ba zai gushe ba sai da wannan duka mai tsananin, ya ce ba za ka dake ta ba. Ya ce kuma, ya ce wa in waƙa falahat tatliqu alaihi alqisas, in kuma kai wa matanka dukan tsiya ka ji mata rauni, ya ce ta nemi ka sake ta, sannan kuma kai kuma a yi maka kisasi saboda ka zalunce ta. Wannan malaman musulunci ga sunan suna da yawa abin da suke faɗa. To da haka ya kamata mu fahimci waɗannan abubuwan, kamar irin sa Tahir Ibn Ashur ya kawo a cikin tafsirinsa, ya yi dogon bayani, wanda yake so ya je ya duba a Tahrir zai gani cikin Tahrir yanda ya kawo ƙarƙashin Suratul Nisa wannan ayar, yanda ya fassale magana, ya nuna cewa duka ana yin sa ne sai dan abu guda biyu. Na farko, Allah ya kuna fihi darar, kar ya zamanto akwai cutarwa a cikin shi. Yace kuma an yazdura mimman la yu'addu darbu bainahum idraran wala ihana, dukan ma sai dai a yi shi daga wajen wanda su a al'adarsu duka ba a ɗauke shi walakanci ba, ba a ɗauke shi cutarwa ba. Amma a al'adanka an ɗauki duka cutarwa ne da ihana, yace to haramun ne, ba za a yi ba. Tahir Ibnu Ashur abin da ya kawo kenan. Wannan suna nan malaman musulunci in za a yi ta kawowa da yawa, amma duk kamar batun malamai, ka kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kalli manzo Allah, ya annabi yayi? Annabi sallallahu alaihi wasallam dukan mata yake yi, ya sa su a gaba yi ta dukan su? Ba haka manzo Allah yake yi ba. Sannan kuma duk maganar da ake yi a nan, gashi malaman musulunci sun yi ittifaki akan abu ɗaya, sun saba akan abu ɗaya. Don malaman musulunci ijma'in karan kaf, in maka na mahaukata, karan kaf kaf, ba a saba ba gaba ɗaya cewa namiji ba a yadda da ki matansa duka mai cutarwa ba.
Dukan da aka faffasa mata baki, ka mammare ta, jini ya fita. Dukkan malaman musulunci ba su saba akan haka ba. Kowa in yana dukan da wanda suka yadda za a yi dukan da wanda ba za su yi ba, suna magana ne akan darbun ghairu mubarrih, dukan da ba cutarwa a cikinsa, dukan da ba cutarwa, ghairu mubarrih. A nan ne sai suka samu saɓani. Wasu suka ce ga da irin za a yi, kamar yadda muka kawo ruwaya daga Ata daga Ibnu Abbasin, ya ce me in zaka daki matanka duka da asuwaki, ka sa asuwaki ka dake ta. Wannan shine magana. Da haka maganar da ake yi, abin da ya sa ne wannan sako zuwa ga wasu bangarori masu ganin cewa musulunci ya ba da dama kai ta kirɓan 'ya'yan mutane, ƙarya ne. Musulunci bai baka wannan daman ba, kai ka ba wa kanka. Musulunci bai baka ba, bai baka dama ka kirɓi 'ya'yan mutane haka kawai. Kuma sharuɗa uku Allah ya faɗa: fa'izuhunna wajiruhunna fil madaji wadribuhunna. Ka tsallake fa'izuhunna wajiruhunna ka tafi kan wadribuhunna, bakin azzalimi ne kai. Yawwa, wannan shine magana. Musulunci bai ce kawai kai ta kirɓan 'ya'yan mutane dan ka auro su ba. Suna da Allah yana nan yana son abinsa tabaraka wa ta'ala, suna da iyaye suna son 'ya'yansu. Ba wanda musulunci ya ce ka daki 'yar mutane. Wannan kenan. Abu na biyu, in za ka yi dukan gashi, Ibnu Abbasin ya ce da me? Da asuwaki, da asuwaki, da asuwaki. Da haka masu kawo wannan ayan wadribu wannan musulunci ya ce a yi duka, a ku ji tsoron Allah, ku lissafo abu biyu da musulunci ya faɗa kafin wadribu hunna, in gaskiya ne, in gaskiya ne. Sannan kuma daga ƙarshe, mata masu zuwa suna cewa musulunci su wannan abin ana tauye musu haƙƙi, ana kaza, ku ji tsoron Allah. Wannan dai ba wani abu ne ya jawo kuka faɗa wannan abin, shine yanda ya zama na cewan nisa da ilimin addinin musulunci. Kun yi nisa da ilimin addinin musulunci. Da kuna da ilimi ba wanda zai raina muku wannan hankalin. Da kuna da ilimi ba wanda zai raina muku wannan hankalin. Kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda na gaya wa 'yan uwa, akwai halƙoƙi da za mu zo mu yi na musamman. Wannan halƙoƙi da za mu zo mu yi na musamman shine a almar'atu fil islam, mace a musulunci. Za mu zo mu gani, za mu ɗebo. Babu shakka wasu daga cikin malamai ɗin yadda suke faɗa, suna cewa wasu suna faɗan a dake su, a yi kaza, a dake su. Ana samu a cikin malamai ƙwarai da gaske suna faɗa a dake su, amma ba shine asulu ba. Kafin ka ce malam wane ya ce, ka ce Annabi Muhammadu tukunna, ka kalli manzon Allah. Abinda Annabi bai yi ba, malam wane in yayi komin girman sa kuskure ne, tunda Annabi baya yi alaihi salatu wassalam, Annabi baya yi. Kuma shi ma malam wane din da ya faɗa da kar a yi dukan a wajensa yafi, ko da ya ce a yi, kar a yi dukan a wajensa yafi. Wannan shine magana ta gaskiya. A wannan ita ce magana ta tsakani da Allah. Ba wani wanda zai zo ya batar da hankalinmu da wayanmu da sunan cewan kawai musulunci ya ce a daki mace, a zalunce ta, a yi kaza. Wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba gaskiya ba ne, wallahi wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba gaskiya ba ne. Da haka dan Allah masu zargin musulunci akan wannan abin su daina. Wannan shine takaitaccen bayani, bayani ne mai faɗi, amma dai ala ayi halin wannan shine takaitacce. Musulunci bai yarda da zalunci ba. Allah ya taimake mu, Allah ya gyara a tsakaninmu, Allah ya gyara tsakanin ma'aurata, albarka Annabi. Dan haka dan Allah duk wani namiji da yake dukan matansa ya daina. Annabi baya yi, Annabi baya dukan mace sallallahu alaihi wasallam. Ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'atan qattu. Annabi bai taba dukan wata mace ba tun da yake. Kai ma kar ka da kiyayen mutane, kawai kai musu wa'azi a karmakallawa, amma ba namiji ne tsayayyen namiji ba mai dukan mace. Wannan ya rasa, ya gwada gidansa ba control. Allah ya raba mu da irin wannan sharri, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu, Allah ya raba mu da son zuciya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, wannan shine takaitaccen jawabi na. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu.